Masu kallon mu, abubuwan da za mu girka muku yau su ne spicy fish and rice in tomato sauce da kuma chopped salad with Italian dressing. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi spicy fish and rice in tomato sauce: ana buƙatar shinkafa, white fish, albasa, karas, jan tattasai, koren tattasai, yalon tattasai, tumatirin leda, markaɗaɗɗen tumatir da attaruhu, oregano, thyme, citta, tafarnuwa, masoro, ɗanɗano, mai da kuma parsley. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi chopped salad with Italian dressing: ana buƙatar apple cider vinegar, Italian seasoning, masoro, sinadarin ɗanɗano, mai, ganyen lettuce, tumatir, cucumber, karas, ƙwai, masarar gwangwani da kuma albasa. To ni dai daga kamar wancan chopped salad with Italian dressing, abin salad ne kenan na 'yan Italy za mu ce, ko kuma shi dressing din ne nasu?
Eh, normal salad ne dai da ake yi. Za a using kuma Italian dressing a yi amfani da shi. A dressing salad ɗin da shi. Kamar yadda ake dressing salad da su mayonnaise, su ketchup haka su Cream salad, yawwa.
ketchup, haka da dai abubuwa.
To su ma za mu yi amfani da Italian dressing.
Wato kusan dai abin da za mu girka, na ga dai tabbas kayan abincin dai duk namu ne na nan, ba wai irin wanda za mu ce za su wahalar da mu ba ne ba.
Ba Ba za su wahalar da mu ba.
To masha Allah.
Yawwa.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Kuma a tare da ni bakon mutum ita ce Malama Zara'u Aminu Adamu, wato Zara's Delight Cakes and More. Malama Zara'u, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To kamar yadda muka gaya muku, za mu yi chopped salad with Italian dressing. Yanzu dai abin da za mu fara muku ita ce, ko in ce shine wannan spicy fish and rice in tomato sauce. Ga kuma duk dai abubuwan da za mu yi amfani da su. Yanzu Malama Zara'u, ya zaki fara haɗa mana ita wannan shinkafa da kifi?
To yanzu ita shinkafa da kifin nan gaba ɗaya ana haɗa ta a za mu fara haɗa tomato sauce ɗinmu a cikin baking dish ɗin da za mu yi baking ɗinta.
To kin ga, bari na miki haka, gashi. Yanzu me zan miƙo miki ko me zan baki?
Yanzu za a bani tomatoes ɗinmu.
To ga dai tomato paste na leda, ga kuma wanda aka haɗa shi da attaruhu.
Yawwa. Eh, za mu haɗa koman mu a cikin nan.
Yanzu in baki wannan shi ma?
Eh.
Shi yanzu wannan da aka haɗa shi da attaruhu.
Da attaruhu da tumatir, eh.
Shi tumatirin.
Sai wannan kuma tomato paste ne.
Yawwa.
Eh.
Idan kamar baka son markaɗaɗɗe haka, zaka iya jajjaga shi?
Za ka iya jajjagawa.
Eh.
Za ka iya jajjagawa. Saboda in markaɗawan ne ma ba a so a blending nashi ya markaɗe sosai.
Yayi luƙui ɗin nan.
Luƙui, eh, haka ne.
To yanzu sai me kuma?
Sai za a miƙo min mai. Yawwa.
Shi ana so a ɗan sa shi da ɗan dama kenan.
Eh, mai ba, saboda aikin san komai za ka haɗa shi a cikin abu, kuma baking abu yana ɗan buƙatar Mai, eh, tunda sai ruwa.
mai. To amma yanzu shi wannan, bari in ɗebo miki ruwa sai na yi tambayan nan.
Ta.
Za a sa ruwan, amma ruwan ba da yawa ba, saboda kin ga already an riga an yi parboiling na shinkafa. Yawwa, kin ga za mu sa ruwan daidai yanda zai yi baking ɗinta ta ƙarasa Yawwa, za mu bar ruwan haka.
dahuwa.
To yanzu za a ba mu spices namu.
Kayan kamshi. Kin ga ya zo dai da abin da nake so na tambaya, wato kusan ita kanshi ta fi ya fi rinjaya kenan.
Yawwa, Shi ya fi rinjaya a kanta.
Kayan kamshin akwai na musamman da mutum zai sa ko kuma
Duk wanda mutum yake da shi zai iya amfani da shi. Gashi nan zaki ga ina ɗan sassa abubuwan da ɗan yawa yawa saboda ya ratsa ta sosai.
Kuma kin ga yadda masu kallon mu suke gani, mu akwai su ginger powder, tafarnuwa, su garlic, duka dai, black pepper da sauransu.
garlic,
To yan sai me kuma?
Sai sinadarin ɗanɗano.
Yanzu zuzzubo miki su kenan?
Kin gani daga gani ma akan haka za kin gani akwai spices sosai a ciki.
Tabbas. In zubo wannan?
A zubo.
In ci gaba da zuba? Ko in juye shi?
Eh, a juye shi.
Shi ma jan?
Eh.
To amma yanzu wannan in kamar baka same su duka ba, za ka iya amfani da guda ɗaya kawai?
Za ka iya amfani da wasu, eh, in mutum yana so ma zai iya sa vegetables a ciki. Wannan ba duka za a juye shi ba.
Mu ɗan rage shi kenan, shi mu bar shi haka.
Yawwa, eh, yayi.
Ita ma in ci gaba da zuba?
Ita ma a zuba sosai saboda ana so ta Yawwa.
Ta fito kenan. Wani lokacin zaki ga babu kamar shi fresh parsley ɗanye kenan.
Za ka iya using dry, tunda kin ga anan ma kin ga ai mun sassaka
Su spices ɗin mu, kayan ƙamshi, busassu.
yawwa, spices mun saka dry abu. Yawwa, za ka iya amfani da duk abin da kake yake available lokacin.
Eh. Amma kamar yanayin ita coriander, kinga tana yanayi da kamar ita parsley da ta fi shi ƙarfi.
Gashi. Ƙarfi ba, eh.
Za ka iya amfani da ita?
Za ka iya amfani da ita. Yawwa, ga kifinmu. Yanzu kafin a zuba sinadarin ɗanɗano a ciki, saboda kin san in ka saka a ciki zai ƙara tsatsafo maka da ruwa. To kin ga kifin da ɗan ruwa ruwa a jiki, za mu ɗan sa ko tissue haka ko kitchen towel a ɗan goggoge ruwan na jiki saboda kayan
To ga wannan, sai in ɗauko miki ma wani. Amma shi kan shi kifin, kowane irin kifi mutum zai iya amfani da shi ko kuma wannan ake buƙata?
Gaskiya dai a cikin recipe ɗin yadda yake, ana amfani ne da white fish.
Bismillah, ga gishiri.
Yanzu abin da muke buƙata gishiri ne. Shi ma gishirin dai ba wani za a sa shi da yawa ba ne ba, tunda kin san in yayi yawa ba zai
Zai iya ɓata shi kansa abincin, kuma ba ma amfani ne da shi hakan ba.
Zai iya ɓata abincin sosai kuwa.
To yanzu sai me zan baki?
Za ki ba mu
Kayan ƙanshin mu kenan, spices ɗin.
Sai ɗanɗano. Komai ana so ta zama dai spicy dai. Za ki ji tun kafin ki baking ɗinta ma za ki ji ƙanshinta yana Yawwa, eh.
Ƙanshi ya fara tashi.
Wannan sinadarin ɗanɗanon mu ne. Shi ma za mu saka. Na gaya miki ba za a saka da yawa ba. Yanzu a mataki na gaba abin da za mu yi shine za mu ɗauko shinkafanmu da aka dafa ta rabin dahuwa, sai mu zuba a kai.
Dafa ta, To yanzu in ringa zubo miki ita kenan a hankali?
Eh. Yawwa, ina ga za mu bar ta haka, sai mu zo duka yadda take a jujjuya ta.
Sai a jujjuya.
Ta ga mun jujjuya ta. Sai ki ɗan yi leveling nata.
Ki kawo farin kifin ki da kika sa masa spices.
Aka tsuma shi, eh.
Yawwa, sai ki zo ki jera shi.
A saman shinkafar kenan.
A saman shinkafa Za ki jera shi.
To amma yanzu ni kamar bayan shi kifi da kaza, za ki ga ina kamar tsokan nama wanda za ki ga kamar kaɗan yanka ta falan-falan haka, ita ma za ka iya amfani da ita? Ko kuma
Aikin san ita tana da wahalar dahuwa.
Dahuwa, eh.
Yawwa, kuma ita kin ga in kika ce in shi kin ga naman kika ce zaki dafa shi, kin ga ai ba zai baki dama ki da su dahu a tare ba.
Maybe shinkafar ta dahu, ta bar
Dole shi kin san dahuwan nan har ta dahu sai ki ga naman shi bai dahu ba. Wa'annan ɗin dai su ne. Za ki iya juye mana wannan ruwan Akan, eh.
A ciki. Kuma shinkafa kin ga ita ma an riga an
An riga an
tafasa ta.
An riga an tafasa ta. Gashi. Gashi. Dama kin yi preheating na oven ɗinki da zafinsa kina sawa zai sai a fara.
Sai dai abin nan. To Bismillah. Sama da ƙasa kin ga kenan za mu bar wutar.
Eh. Bismillah.
Dama kin ce minti 30. Yanzu daga ta gasu, ko in ce ta dahu da kifi da komai, shikenan mun Spicy rice and fish ɗinmu.
Shikenan mun gama. an gama Ta, eh.
Ita ba da magana ka ce bari ka dafa wannan ka yi wancan lokaci guda.
Babu, lokaci ɗaya za ka haɗa ta ka gasa, shi kenan.
Inda yanzu kuma abin da za mu yi muku shine chopped salad with Italian dressing. Malama Zara'u, ga dai duk kin ga abubuwan da za mu yi amfani da su. Yanzu ya zaki fara haɗa mana shi wannan salad ɗin?
Yanzu abu na farko da za mu fara shine za mu ɗan soya albasan mu sama-sama haka.
To yanzu na miki haka kenan. In baki mai sai a kunna. Bismillah. Ga kuma albasa.
Eh. Kamar mai ɗan kaɗan.
Dama a yanda kika ce sama sama, to ba a buƙatar kenan mai da yawa.
Ba a buƙatar mai. Eh, za mu sa albasan ne saboda ta risina. Kin ga ba a ci ɗanya ba.
Eh. Haka yana nufin in kana son ɗanya zaka iya sakawa?
In kana son ɗanya za ka iya sakawa.
Eh. Kuma kenan kusan adadin ya danganta da yawan kenan albasar da zaka yi amfani da ita. In ta fi haka yawa, man zai fi haka yawa kenan shi ma?
Eh. A'a, Man kawai za a sa ne kawai a madadin dai ba a sa ta an yi amfani da ita babu mai ba haka.
Babu mai ba.
Yawwa, biki ga ɗan kaɗan na saka ba.
Eh.
Muna so dai kawai ta tashi daga ɗanyen albasa zuwa wacce ta ɗan risina. Za ki ji ko salad ɗin kike ci, ƙanshin sa daban akan ɗanyen albasa kika sa.
Kuma kamar ma kin ga zai kamar rage warinta kenan za a iya cewa.
Eh, zai rage. Tunda kin ga ba kowa ne yake son albasa ɗanyen shi ba haka ta iya ci.
Za mu kashe wutar kenan yanzu?
Za mu kashe wuta.
To yanzu sai me kuma za a
Za mu zo ma haɗa, mu zuba salad ɗinmu a cikin bowl ɗin da za mu haɗa salad ɗin. Gashi.
To, bismillah.
Za mu ɗauko salad ɗinmu mu zuba iya adadin wanda zai isa. Kin ga salad ɗin an yanka su da girma.
Kin san abin da zan ce kenan, na ga ganyen an yanka shi da girma.
Eh, haka ake son sa, komai da girma girmansa. Za mu bar shi kama haka. Yawwa, the next abu da za mu yi shine za mu samu wani bowl ɗin daban. Za mu haɗa duk wa'annan chopped tomatoes da Da cucumber da boiled egg ɗinmu duka za mu haɗa su guri ɗaya. Sai mu samu wannan, ko za mu yi amfani da wannan.
To yanzu shi wannan da na ga kin ajiye shi, a kin tanaje shi, a an ajiye shi, me za a yi da shi shi kuma?
Za mu haɗa salad dressing ɗinmu.
Wannan Italian dressing ɗin da muka faɗa kenan.
Italian dressing za mu haɗa.
To yanzu
Akwai ana sai da shi haka, Italian dressing ana sai da shi ɗan kanti.
ɗan kanti kenan.
To kamar misali mutum ba shi da shi ko yana wurin da zai masa wahalar samu, to zai iya haɗa abinsa. Duk ba wani abu ne mai wahala da zai amfani da su ba.
Yanzu to me zan ba?
Yanzu abin da za a ba mu shine na farko mai. Mutum zai iya amfani da olive oil ko normal vegetable oil.
Duk wanda kake da shi kenan.
Duk wanda kake da shi za ka yi amfani da shi. Sai vinegar ɗinmu.
Shi wannan apple cider vinegar ɗin nan, me yasa sai shi za a yi amfani da shi, tunda kin ga mutane kamar sun fi sanin wancan?
Wannan can normal vinegar ɗin an san shi, amma dai gaskiya dai A cikin dai yadda ake haɗa Italian dressing, da wannan ake amfani da shi.
Wannan ɗin ma an san amma wancan gaskiya shi ya fi shahara. Da wannan na tufa ɗin. So ba maganar in baka samu wannan baka ce zaka sa wancan.
Eh.
Yanzu in zubo miki shi kenan? Za a ƙara?
Za ki ƙara mu, eh. Ɗan kaɗan za ki ƙaro mu. To ya isa, eh.
Yayi?
Za mu saka Italian seasoning. Shine wannan.
fa.
Shi Italian seasoning ɗin ba wani wahala haɗawa ba ne ba. Kawai combination ne na dry herbs. Misali kin ga kamar zaki haɗa da oregano, parsley, wannan basil, dry thyme, duk dry herbs ɗin da kike da su.
Herbs ɗin,
Ba dole sai kin, idan ma guda biyu gare ki, tunda yawanci zaki ga ba ma rasa oregano, ba ma rasa thyme.
Haka.
Yawwa, ko da guda biyun kika haɗa zaki iya haɗa ko ki ɗan daka su ko ki blending nasu, kin haɗa shi. Amma son samu ki samu kuma ki haɗa dry herbs ɗinki kamar guda huɗu, eh, su rosemary duk ana using ana amfani da su.
Guda huɗu haka zuwa biyar. Kuma kin ga yadda masu kallo suke gani, mu ma gaskiya ba wasu siyowa muka yi ba.
Mu muka haɗa abin mu.
Yanda kika faɗa hakan mu muka haɗa su.
Eh, to yanzu za mu ɗauko shi, ana sa shi ba da yawa ba.
Saboda at least kin ga suna da ƙarfi ma.
Suna da ƙarfi, eh. Gashi mun haɗa, sai a kawo ɗan sinadarin ɗanɗano da gishiri kaɗan a saka.
Yanzu ba?
Eh.
Yayi ko na ƙara?
Yayi. To.
Sai ɗan gishirin shi ma kaɗan kenan?
Sai ɗan gishiri shi ma kaɗan za mu saka, yayi.
Haka yayi? Kin ga wato haka yana nufin shi kan shi kin da kika faɗa Italian dressing ɗin ba dole sai ka siyo ba. Za ka iya yi.
Ba dole sai ka siyo ba, za ka iya haɗa abinka.
To kin ga shi ma kansa kayan kamshin ashe shi ma za ka iya haɗawa abinka a gida.
Duk za ka iya haɗa abinka. Za mu ɗauko wannan haɗin da muka yayyanka su, sai mu kawo wannan Italian dressing namu mu zuba a kai.
Gaskiya takwara ni ma zaki bani dan zuba.
To.
Ai yanda gaskiya masu kallon mu, Italian dressing ɗin ni ya burge ni. Abinda tabbas zaki ga kana zuwa ka ce ka siya a kanti, amma gashi zaka iya yin abinka, kuma ba wasu abubuwa ne masu wahala ba.
Gashi ka haɗa abinka da kanka, ba wani abu mai wahala ba da zai
In juye shi gaba ɗaya?
Eh. Sai mu mixing nasu. Kin ga ya haɗu ko ina duk ya ji.
Tabbas, tun daga ma irin ɗan kin ga kala kala abin nan ɗin.
Yawwa, gashi nan yayi. Yawwa, sai ka ɗauko salad ɗinka da yake cikin bowl, sai ki zuba abinki a tsakiya. Idan kana so za ka iya mixing nasu gaba ɗaya.
Gaba ɗaya su ma su haɗe.
Yawwa, su haɗe. In kuma kana so dai ka ɗan yi kwalliya, yawwa, sai ka sa shi daga tsakiya.
kwalliya To bismillah, ina tunanin gara ke mana mai kwalliyan mu ba.
Ita albasa tana da daɗi, musamman aka ɗan yi mata haka, aka sa ta
Ta ɗan yi laushi kaɗan.
Yawwa. Shikenan, mun gama haɗa
chopped salad ɗinmu da Italian dressing.
Da Italian dressing.
Sai dai mu kai shi teburin ɗanɗane.
Shikenan.
Ya haɗu da shinkafa.
Eh.
To, masha Allah. To masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane. Kuma kamar yadda kuke gani dai, ga duk abubuwan da muka girka, ga shi chopped salad with Italian dressing, ga kuma spicy rice, ko in ce spicy fish and rice in tomato sauce. Yanzu dai abin da za a yi shine zan ɗanɗana, kuma dai kusan ita shinkafan ma bana buƙatar in ce zan ɗibe ta, sai dai na ɗibi shi, kin ga salad ɗin, na haɗa da shinkafan. Wato kin ga shi wannan su muka saka wannan Italian dressing ɗin dai kuma na ga kamar zan ɗan iya haɗowa da shi lettuce ɗin kaɗan, amma dai ko da ban ɗanɗana shi ba, ba matsala. Yanzu zan fara da ita shinkafar da kuma shi ɗan kifin, na haɗa sai gaba ɗaya na ji yanda za su kasance. Wato masu kallon mu, ba dan ban taɓa zuwa Italy ba, da zan ce na ji kamar anan nake, ba santi nake yi ba. Amma dai gaskiya, Malama Zara'u, abincin yayi daɗi sosai sosai. Kifin yayi laushi, sannan tabbas ya ansa sunansa spicy fish and rice. Kin san farko da irin na ji sunan spicy fish and rice, daman spicy yawanci abin da ya danganci kanshi ne da kuma yaji yaji.
Sosai.
So na yi tunanin masu kallo zan ji ko yayi yaji da yawa, amma gaskiya bai ba. Hakan yana nufin misali idan kana so, kisa akwai masu son yaji.
Akwai masu son
In kana son yajin za ka iya ƙara yawan attaruhu kenan.
Sosai kuwa.
Eh, to amma gaskiya masu son yaji ma bana ba da shawarar su ƙara. In dai za a yi shi haka yanda muka yi shi, to gaskiya ba matsala. Kuma salad ɗin nan, yaro mara ƙiuyan ma, gaskiya Malama Zara'u, ba kowanne ake sai wanda yake zuwa aike sosai.
ba kowa za a bawa
Abinci ya yi daɗi sosai, masha Allah. Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin, amin.
To sai ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar mu ta wannan lokaci, Malama Zara'u Aminu Adamu, wato Zara's Delight Cakes and More, da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabiu Garibi nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo gudunmawarku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Instagram da kuma na Facebook na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.